Za ta yi kenan.
Adamu Muhammad Birnin Yauri. Amma tarihin Adamu Muhammad Birnin Yauri ba zai zama da guda ba, saboda ya yi shekaru aru aru yana aikin gwamnati. A juya shi nan, a juya shi nan, a juya shi nan. Malam Adamu Muhammad Birnin Yauri sunansa kenan. An haife shi a 24 ga watan Satumba 1960, lokacin da Najeriya ta samu 'yancin mulki mallaka.
When Nigeria got its independence.
A cikin garin Birnin Yauri, ƙasar hukumar Ngaski a cikin jihar Kano. Ilminsa da kurciyansa. Ya yi karatun Alkur'ani mai girma a lokacin tasowarsa na kurciya. Daga bisani ya shiga makarantar firamare da ke Birnin Yauri a 1966 da 73. Daga cikin 'yan ajinsu da suka yi kurciya tare akwai irin su ni, Ahmed Muhammad Birnin Yauri, Umaru Ango Birnin Yauri, Umaru Noma, Wali Kwali Shashayi, Ahmadu Makirin, Umaru Boka da Malaru Kwafe da Umaru Tungwani UKC da Ahmadu Ahmadu Tungwani.
Those are Read by
Waɗannan su ne ajinsa. Saura waɗanda Allah ya sa suka riga mu, Allah ya gafarta musu.
Allahumma amin.
Daga nan ya zarce zuwa makarantar sakandare gwamnati da ke garin Yelwa Yauri, GSS Yauri kenan ta yanzu, a 1973 da 1900 ya kammala a 1978, inda ya karɓi takardar sakandaren certificate ta Afirka ta Yamma, wato WAEC. Adamu Muhammad Birnin Yauri, kakarsa ta yanke saƙa, inda ya yi gamo da katar ya samu fita a ƙasar waje a wata makaranta ƙere-ƙere da sarrafa ababen kimiyya a Frederick Polytechnic da ke can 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 a cikin Asia, wani gari da ake ce ma Cyprus. Wani gari da ake ce ma Cyprus. Babban birnin ta ita ce Nicosia a 1980 da 1982, inda ya samu diplomansa na farko. Daga nan kuma ya koma makarantar kimiyya da fasaha ta Birnin Kebbi a 1977 da 1989, nan kuma ya samu babban diploma. Daga bisani ya je Jami'ar Usmanu Danfodiyo University a 1996 da 1998, inda ya kammala. Takardun shaidan karatun da ya mallaka sun haɗa kamar haka: takardun firamare ɗin shi a primary school 1973, da takardun ta sakandare Afirka ta Yamma a 1988, da diploma a kan gine-gine da kimiyyance 1982, wato diploma in building and technology, da babban diploma wato HND a 1989. Ya je hidimar ƙasa a 1990, ba bautar ƙasa ba, hidimar ƙasa ya je. Ya samu takardun shaidan shugaban ɗalibai na gwamnati, wato President Student Union of Government Certificate a 1989, babban diploma da ke gaba da HND a cikin ɗimin tanaji a shekarar da ya shiga, wato postgraduate diploma in management study a Usman Danfodiyo University a 1997. Daga bisani ya yi masters a business administration a fannin mulki da kasuwanci. Ayyukan da yi: Adamu Muhammad ya yi ayyuka da dama a cikin jihar Kebbi masu albarka. Jihar Kebbi mai albarka sun haɗa da: ya zama malamin makaranta a firamare ta Kambuwa a 1978 da 79, mataimakin clerk a majalisar jihar Sokoto, wato assistant clerical officer A 1979 da 1980, wato Sokoto State House of Assembly. Ya zama ma'aikaci a ƙarƙashin sashen ilimin kimiyya da fasaha ta jihar Sokoto, wato Ministry of Education, Science and Technical Education, Sokoto State. Malami a makarantar ƙere-ƙere da sabunta ababe kimiyya, wato Vocational Training Center kenan a Danko a 1982 da 1984. Malami a makarantar da na ambata a sama can farko, wato Vocational Training Center amma a Bunza a 1984 da 1988. Ya zama kansala mai kula da ayyuka da gidaje a ƙaramar hukumar Ingaski a 1991 da 1993, wato Supervisor Councilor Works and Housing. Jami'in kula da ƙayyadaddun kayayyakin gyare-gyare da ƙere-ƙere a ƙaramar hukumar Bagudo a 1994 da 1995, wato Principal Technical Officer. Daga nan kuma ya zama jami'i mai kula da ƙididdigar kuɗi a ƙaramar hukumar Zuru a 1998 da 1999, Principal Accountant. Daga nan ne ya Allah ya zuba ma Faransa nono, ya ɗare babban jami'in kuɗi da sarrafa su a ƙaramar hukumar Jega a 2000 da 2002, wato Director Finance and Supply. Haka kuma ya ƙara ɗare irin wannan kujera a ƙaramar hukumar Bunza a 2002 da 2003, Director Finance and Supply. Haka kuma ya sake ɗare wannan irin kujerar yana fuskanta a Koko Besse a 2003 da 2005, Director Finance and Supply. Haka kuma ya koma a ƙaramar hukumar Argungu 2005 da 2008, Director Finance and Supply. Haka kuma ya koma a ƙaramar hukumar Augie a 2008 da 2009 a Director Finance and Supply. Haka kuma ya ƙara ɗare wannan bisa kujerar, ya hau ƙaramar hukumar Gwandu a 2010 2012 a Director Finance and Supply. Daga nan ya ma zo in ji Bagobiri ya ce don a mai da iri gida, ya dawo hukumar ƙasar Ingaski. Nan ne kuma ya ɗare irin wannan mukami a 2012 da 2013 a Director of Finance and Supply. Haka kuma ya ƙara koma a Maiyama a 2013 da 2015 a Director Finance and Supply. Ya bar ƙasar Hausa ya koma ƙasar Ikilela, wato ƙasar Zuru kenan, a ƙaramar hukumar Zuru a 2015 da 2016 a Director of Finance and Supply na Zuru maganin wawanta. Ya kuma koma ƙasar Hausa a ƙaramar hukumar Gwandu a 2017 da 2018. A tarihin ayyukansa, kusan duk wannan hukumomin da muke da su ya zagaye su, sai ɗan ƙalilan da ba a rasa ba. A yanzu zaɓaɓɓen ɗan majalisar jihar Kebbi a mazaɓar ƙaramar hukumar Ingaski yake wakilta, watan Kesha, that means Kebbi State House. A cikin zaman sa ɗan majalisa, yana riƙe da shugabancin asusun ajiyar jama'a da ke majalisa, wato Chairman Public Account a halin yake. Alhaji Adamu Muhammad Birnin Yauri ya ziyarci ƙasashen duniya daban-daban a Asia da ƙasashen Larabawa, wato kamar haka: ya tafi a Cyprus, wato Nicosia, ya je kuma a Lebanon, ya kuma je a Isra'ila, ya kuma darci Italiya, ya je kuma a haɗaɗɗiyar daular Larabawa, wato United Arab Emirates, ya je Saudiya, ya je Ingila, United Kingdom.
Babban abin da ya fi so a rayuwarsa shi ne, wato hobbies kenan, su ne tafiye-tafiye da karatu da motsa jiki. To nan ne ma wurin motsa jiki ma na laƙa masa da suna Bigi, wato the bright and brilliant boy in the brilliant boy. Wannan mu'amala da cuɗanyan da kowace al'umma da kwamitocinsu don ci gabansu shi ne dogo a kai. Wannan shi ne takaitaccen tarihin Alhaji Adamu Birnin Yawuri da aka fi sani da Adamu. Wasalam, na gode. Ɗan aji bisa mai ƙaunarsa, Ahmed Muhammad Birni.
National Assembly here, Mr. Adamu Muhammad, and also the chairman of the local government together. Honorable Commissioner of Land and Housing, Kebbi State, Mahmoud Awara, is here to the occasion.
To masha Allah, to ta kenan.